A 'yan kwanakin nan dai ne tsohon ɗan majalisar dattawa da ya wakilci mazaɓar Zamfara ta Tsakiya daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC tare da ɗimbin magoya bayansa. Marafa, wanda shi ne ya kasance jami'in yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shettima a zaɓen da ya gabata, bai sanar da sabuwar jam'iyyar da ya koma ba. To sai dai waɗannan ɗimbin magoya bayan tsohon ɗan majalisar dattawan ne suka sanar da nisanta kansu daga wannan mataki da ya ɗauka na barin jam'iyyar ta APC. A wani ɗan ƙwarai-ƙwarar biki da ya gudana a nan Gusau, wasu sanannun na hannun damar tsohon ɗan majalisar dattawan sun jaddada cewar har yau har magajin gobe suna jam'iyyar ta APC, tare kuma da jaddada mubaya'arsu ga shugabannin jam'iyyar a kowane mataki.
Tsohon mai gidanmu ya fito ya shelanta ma duniya cewa ya rabauta da jam'iyyar APC. Babban makasudin zuwan mu nan domin mu tabbatar ma duniya cewa mu da ake gani a wannan wuri muna nan a cikin jam'iyyar APC mai albarka.
Wannan da kuke gani wakilci ne daga kowace karamar hukuma inda muka ɗauko mutum 20. Idan mun ce mu ɗauko dukkan mutane, wallahi tallahi wannan gida gaba ɗaya ba zai ɗauke mu ba.
Mun taru a wannan wuri domin mu ƙara tabbatar da mubaya'a mu ga jam'iyyar APC da jagororinmu wanda Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Shattima Mafara, Marafan Sokoto, da ministan tsaro His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a bisa ɗawainiya da suke da 'ya'yan jam'iyyar APC a wannan jiha. A yana daga cikin dalilan da ya sa muka ce ba za mu bar jam'iyyar APC ba a yau. Muna tare da su kuma za mu ci gaba wannan gwagwarmayar domin tabbatar da an samu nasara a shekara ta 2027.
Magoya bayan tsohon ɗan majalisar dattawan waɗanda suka riya cewar suna wakiltar ɗimbin magoya bayansa daga dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha sun kuma jaddada mubaya'arsu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Allah ya kai mana rai 2027, za mu yi sak APC tun daga gwamna har kansila da izinin Ubangiji. Kuma za mu zaɓe mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani, wanda sakataren jam'iyyar Alhaji Ibrahim Umar Ɗan Galadima ya wakilta, ya jinjina wa tsoffin magoya bayan tsohon ɗan majalisar dattawan bisa wannan mataki da suka ɗauka.
Muna tabbatar muku da cewa duk wanda a wannan jiha ya san ku mutane ne ku waɗanda a jajirce kuma waɗanda kuke da biya aƙida. Jam'iyyar APC ta jihar Zamfara za ta riƙe hukumar ku tsakani da Allah.
Taron da ya samu halartar wasu jigajigan jam'iyyar ta APC da ke wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.